Rahmatullahi ta'ala barkatu masu kallon African TV tare da rediyo, sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofan Mazugal. Har yanzu dai muna magana akan tumbi saboda mutane suna ta faman aiko mana ya za a yi a rabu da tumbi. To kamar yadda kullum nake faɗa, shi tumbi in ba a gyara abinci ba baya tafiya. In dai za ka ringa ta ɗirkar abinci kowane wani lokaci, ka ringa cin abinci baka kasa cikin ka kashi uku, akwai matsala. Yadda ake kasa ciki kashi uku: abinci, ruwa, iska, sai ka zauna lafiya. Kuma in dare yayi a yi haƙuri a daina cin nama. Cin nama da daddare fa akwai matsala. Cin nama duk yanka ɗaya kusan awa 6 yake kafin ya narke. Babu abu mai muhimmanci in dare yayi kamar a ci ganye da 'ya'yan itatuwa. Na san hajiya kuna fita ƙasashen waje da suka ci gaba. In dare yayi za ki ga abin da yawanci ake ci 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki. Mu sai mu ɗirki abu mai nauyi, mu ɗauki nama, balangu, farfes, hajiya akwai matsala. A yi haƙuri wannan da safe a ringa ci. Yanzu dai za mu taɓa tumbin. Wanda suke jin mu ta rediyo, abin da za a yi, a zauna a miƙar da ƙafa, sai a ɗan riƙe kwankwaso kaɗan, i baya kaɗan da bayanka ko bayanki, ɗan ɗaga ƙafar kaɗan ta rabu da ƙasa. To wanda suke kallon mu ta TV, za mu ringa buɗewa muna tsukewa guda 10. Ɗaya, biyu, uku. Dole sai an ɗan yi baya kaɗan. Huɗu. Kaga yadda na yi baya? Kaga? To mu je biyar, shida, bakwai, takwas, tara, a huta, 10. To za mu ƙara yin wannan guda 10. Wanda suke jin mu ta rediyo su miƙar da ƙafarsu, sai su zauna sosai, sai su riƙe ɗan kwankwason su haka, gefen kwankwason, sai a yi ɗan baya da bayanka kaɗan, ƙirjinka, sai ƙafa kaɗan ta rabu da ƙasa. Mu je ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, a huta, 10. Bayan da ƙafar sun yi ko? To yanzu ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, dunduniyarka ta hau kan ɗan yatsanka. Masu jin mu ta rediyo, za in ka ɗora ɗaya kan ɗaya sai ka ƙara riƙe tumbin, ma'ana kwankwasonka, sai ka ɗaga ƙafar haka. Ɗaya, biyu, masha Allahu, uku. Daure, na ga tumbin daman yayo a da dabara kake mana, kar ka sa hannunka a ƙasa. Huɗu, kafa ka kwanta. Biyar, a ya kake kwanta. Shida. Wanda ma muke yi, kun ga yadda suka yi, amma ku ma kun yi ƙoƙari masu biyan mu. To za mu ci gaba, sai a canza ɗaya kafar. Mu je ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Masha Allah. To amarya, kin ga dai mai gidanki kin sa shi ya ci katon kaji, gashi mun zo muna training abin yana gagara. Shi isa muka gayyato shi. Masu tumbi, ku ga yadda suke. Kin ga tumbin kamar ciki wata 9, haka yake ko ba haka ba ne? To za haka muna ba da shawara gaskiya hajiya, ana so a rabu da tumbi dole a ringa ɗagawa abinci kafa, ma'ana ba a daina ci ba. In za ka ci abinci, in shinkafa ce, a zuba ganyayyaki da dama a ci, ya fi kwanciyar hankali. Amma kawai shinkafa a zuba nama him a ci ba ganyayyaki, akwai matsala. Duk abincin da aka ci a ringa ƙoƙari ana zuba ganyayyaki. Da yanzu na san hajiya da wuya a sati kina fidda ganye ko 'ya'yan itatuwa kawai a ce a ranar su za a ci. Amma za ku iya fita a je a yi take away irin abincin nan, ba talla nake musu ba, kaga an zo an kawo ana ta faman ci. Kuma akwai wata hikima da Allah subhanahu wata'ala ya wa mutane, ɗan adam da talaka da mai kuɗi da shugaban ƙasa da gwamna, ya haɗa mu abu ɗaya. Duk abin da aka haɗa ku waje ɗaya akwai hikima. Yanzu kika ɗau salak, za ki ga da shugaban ƙasa da gwamna duk iri ɗaya kika ɗauka. In muka ɗau rake, in muka ɗau abarba, in muka ɗau gwanda, in muka ɗau gasu nan karas da dama. To wayannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Babu wani masani a duniya ko wanda ya san 'ya'yan itatuwa ko menene ya ce ga iya amfanin salak, ga iya amfanin rake, ga iya, a'a, sai dai iya abin da Allah ya haɗa ka a ciki ka sani.
Amma babu wanda zai ce muku ga iya amfaninsa. Saboda haka muna kira a ringa cin 'ya'yan itatuwa, a ringa ka iyali tsaraba. A madadin ni Coach Munzali Ali Sadiq Ƙofar Mazugal, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.